Wallahi ta yi muke gaban manyan mu. Durin uwan nan kai, mu na Katsina, mu na birnin Katsina. Wallahi ko Katsina mu ne birni. Durin uwan nan kai, a bari kawai mu tahiyar Muhammad wallahi. Mu na riko ba kai ya kashi, mu na bakin asibiti. Durin uwan nan kai, Allah ya tsan Batura Malam Sani. Allah ya tsan Alhaji Isa, Allah ya tsan Bala mai raba, Allah ya tsan Taja maza. Durin uwan nan kai, Muhammad ka sha zama ka huta.
Hello, mu ne da kwana masu kama guda nawa, ba kyau ba daɗi nawa, da haɗa ko yanzu nawa. Hello, ina ma abokan tsaye inda ina ganin su mutuwa ko yanzu ta zo. Hello, hello, hello sai ina dogo, na bakin asibiti. Hello, hello sai ina jura, hello sai ina alin Nokia. Hello, ba kyau ba daɗi, ko yanzu yanzu nawa, ta haɗa wallahi, ta haɗa wallahi nawa. Ni dogon gabas da wuya haurawa, ni dogon gabas da wuya haurawa nawa. Wallahi ba kyau ba daɗi nawa.
Kai sha shiri na Sani Muhammad.
Hello.
Wanda za a ba shi.
Gogoron nan.
Kalo, kalo, ya kake kiran uban iya mai daɗi ɗan bura uba. Kai Lawai, ka gaya ma gabas dan Allah, tunda ya Abdullahi ya yi Muhammad. Ko yanzu ya koma gida a miƙa ƙafafu, ya sai ya labule ya kwanta katifa, wallahi ko yanzu ina kare mai yaƙi. Kai Lawai, wallahi, durin uwan munafukan cikin birni ɗan bura uba, ka gan shi shi kaɗai ne Katsina wallahi. Wallahi shi kaɗai ne ɗan bura uba. Kai Lawai, mu kan riƙa gidan gabas ko yanzu ɗan bura uba. Ka gan mu nan wallahi Lawai. Hai, ko yanzu ɗan bura uban nan wallahi, ko yanzu ko gobe, ko yanzu ko gobe wallahi.
A bashi ya ce wani abu. A bashi ya ce wani abu haka. A yi haƙuri haka nan, a bashi ya magana. Kai ka zo ka laɓe shegen
Wallahi ya hanya an isa lafiya ko?
Ka gagari arna. Kai tahiyar gari, kai ne gari, kai ne Katsina. Ko uban gidan mutum ko yaron mutum. Ko da shegen babba ko da shegen yaro. Wallahi ko a bashi ba ma zai zo ba.
Allah.
In ma ya kuka ba.
Yan birnin ake taɓawa, eh.
Ba bakin musulmi ne ba, dole kana cikin gatan ka.
Kuma ba a mutuwa da sauran kwana. Allah ji kan na kai ta. Allah ji kan jaki. Allah
Rasa kwana da yawa.
Allah ji kan basira a rora.
Sai ga jaki, sai ga dogo baban rodi, sai ga Usmanu, tafiya ta kammalu.
Da wata gida.
Sai ga iyan
Wasu na kuma da ya kira Abubakar wannan ta ƙare. Ƙarya ne wallahi.
Ashe lawai, ashe lawai, ashe lawai. Ashe lawai, ashe lawai, ashe lawai, ashe lawai.
Mai azaba mai mugun nufi kamar yunwa.
Ka ku riƙe man mana. Kai! Ku riƙe man mana kai! Ashale, ashale, ashale! Kai lai, kai lai! Kira nike bi ɗauka ɗauka, kira nike bi ɗauka ɗauka lai. Kai lai!
Bai sha na gudu ba.
Kai lai! Kai lai! Gwani na bu gwani ya hora ni, dole ne na buwaye mutane ɗan bura uba. Kai lai! Haka Allah ya ni gaba ga ƙarfi, dole ne na buwaye mutane lawai. Kai lai! Kai lai! Wallahi lawai mu muka neman ma Katsina suna ɗan bura uba, mu muka neman ma Katsina suna. Kai lai! Wallahi lawai lokacin da ana yi wasu ba su ɗan bura uban nan kai. Wallahi lawai ka ga abin da ke raba ni da su, ka ga abin da ke raba ni da su ɗan bura uba. Kai lawai! Gida biyu na iya lawai, ga ƙarfi na hannu, ga makami lawai, kowane ka iya ina yi wallahi. Kai lawai!
Da wahala a firamare ɗin wani yaro.
Wa wani na haɗin shisha halbi, shisha halbi. Wallahi lawai ni aka, wallahi lawai ni aka halba, halbi 13 ba wasa ba. Durin uwan mai AK, durin uwan mai AK, durin uwan mai AK. Lawai durin uwan ɓarawo, durin uwan ɓarawon daji ko yanzu lawai. Ko yanzu, ko yanzu, ko yanzu ta lalace ɗan bura uba. Kai lawai. Wallahi sulhu ba shi ba kayan shi, wallahi sulhu ba mu yi da ɓarayin daji lawai. Wallahi lawai babu sulhu da ɓarayin daji, mutuwa ta gaggawa ta cinye mai gidana wallahi.
Kai sai sani, kai sai sani, sai sani gabas. Allah ji kan Abu na kai, Allah ji kan Abu karen sai a binni. Allah ji kan Isa ɗan Garba. Ni ka da karen Sale mai jajaye. Allah ji kan Baba Abu sarkin Gauro. Allah ji kan Gaura ni tumuna da kwashe salatul fati. Yaro ba ya langa ya ta hole, yaro ba ya furfura ya gemu. Yaro ba ya rarrafe ya tsalle lawan. Yaro ba ya sarautar jeji. Yaro ba ya rena manya ya daɗe. Mu na ƙasar sai salatul fati. A da kaga abokan tafiyar sai da kuma goya baya. Sai da kuma goya baya. Ni yaron arziki a gida, ni yaron iya filin saura lau. Amma na sai da mai makaranta, kaga abokan takwa. Raba ajali nike, ni kaɗai nike yawo na. Sai na sha wuya nike tuna dangi. In ce na rawa mai makaranta. Ina Basiru baban kaza. Da wuri hala a Abuja. Ni na Salisu mai dawo mutanen Fafe. Ni na Alhaji Ado Fafe ko gobe lau. Ni na Alhaji Ado da wuya a Shanagu, wuya a Yangoje. Da wuya a Kurmun Daudu ta ci kukuwa ta ci zagi. Da wuya a Fafe, wuya a Malam Karo, wuya a Sabo. Da wuya a Caki. Da wuya a Kelo. A ranar magani sai da gwaji, wani ya gwada ya kuka, wani ya gwada ya dace.
Hakon gaskiya ne.
Lokaci ce a shekar balawon. Ni sani ci bayan ƙato. Ni sani ci bayan ƙato, ni kici ci a ci ƙarfe. Yaro ba langaya ta hole, yaro ba langaya ta hole. Ni ɗin ke bi garin tsiya na ƙaura liti. Ko sun kiya bare sun yadda. Ni ne cinikin goma yaro guntu. Lawan bari sai gada ta faɗi ko mutum ya faɗi. Da wuya a sallah Katsina, wuya a sallah Katsina. Wuya a sallah Katsina, wuya a sallah Katsina lawan. Na san farautar sheda, na san farautar wawa, na san ta angara ɗaya ko gobe. Farautar wawa sai mu koma Bauchi. Farautar wawa sai mu koma Bauchi, wuya a Yuga, wuya a Rabta, wuya a Kabtara, wuya a Dogon Ruwa, wuya a Ningi, wuya a Gadar Malam Mawa.
Wuya a rafin ciyawa, wuya a yada gungume na koma Bauchi. Ni na san farautar shaida, wuya Cafin ya Musa, wuya Lafiyan Bare Bari, da wuya a Mada Station, da wuya a Mai Akuya, wuya a Sanke, da wuya a Obi, wuya a Maraba Obi. Allah ji kan ɗan Asaban Dodo. Allah ji kan Batura Ma'an Sani. Allah ji kan Sani kan Jarji kan Aya. Allah ji kan Abba Kure Zazzau. Allah ji kan Abu Karensi. Allah ji kan Abu na Kaita. Mutuwa ce gaggawa. Durin uwan maci amana ko gobe. Ni sha ganye karen na kala wallahi. Ni sha alwashi karen sarki na kala ka ga abokan tafiya. Wallahi amana kenan. Amana kenan lawan. Ni na Raba angon Rahama, sun san ni, sun sani, sun ki sani. Sun san ban da hankali suke tare da ni. Rabu ta sani, Rahama ta sani, ban da hankali suke so haka nan. Sai Salisu ya dawo uban yaroro. Amana sai Rabu, sai Salisu jikan Boho.
Ƙayan nan da Allah wannan.
Ɗahiru zai ɗan yi godiya kan hidimar da muka yi.
Masu kallon mu da sauran, kamar da kuke gani dai, an ce wai ga giwa ga 'ya'yanta, kowa in ya ga nashi ya yi natsuwa. To ni dai gani cikin Katsinawa tsillugudum. Sarki, mune maka barka da zuwa wannan gari mai albarka.
Muna godiya, Allah saka da alkhairi.
Sarki, ga ka ga Sarki Ɗanjuma Adako, ga Gabas uban tafiya, ga mutanen Lagos, ga Autan Dawaki, ga Bintis, kai ga dai duk ga mutane nan dai. Wai ya alaƙa ku take da wannan bawan Allah da ake ma wannan hidima?
To alhamdulillahi, alaƙar mu da ke tsakanin mu da shi alaƙa ce tsakanin mu da Goje.
Ɗanjuma na
Ɗanjuma Goje. Ya ba mu gayyata wannan taro na suna, kuma Allah ya sanya mun taho, mun dan samu bacewa hanya, amma dai Allah ya sanya mun iso lafiya. Kuma mun zo taro, gaskiya mun gode, an anshe mu hannu biyu biyu. Muna godiya da wannan tarba da aka yi mu, Ubangiji Allah saka da alkhairi. Shi kuma wannan ango, wannan abun kawai yaro da aka haifa, Ubangiji Allah ya raya shi kan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu kuma matafiya muna roƙon Allah, Allah ya maida mu gida kowa lafiya.
Ɗahir Giwa, social media tana son sabgan mafarauta ƙwarai, kuma ana ba da haɗin kai ƙwarai domin aka ɗora ana kallawa. Amma abin da ke da ciwo, wani lokaci in aka zo hili sai a hana a yi wasan yadda ya kamata. Kamar ɗazu kafin ku zo, ga mutane sun taru, mafarautan sun taru, amma an hana, ana ta buge-buge, da an datsa can sai can ta buɗe, da an datsa can sai can ta buɗe. Me kiran ka ga matasa masu irin wannan abu idan an zo tsaka hoge?
To alhamdulillah, yawanci za a ga cewa duk wa'annan masu zuwa suna buge-buge na yawanci ba gayyata su aka yi ba. To kamar mu yanzu da aka gayyace mu mun zo kuma mun ba da haɗin kai, an yi abu yadda ya kamata. Kowa abin da aka yi zai burge shi. Sakamakon wasu za ga cewa kawai sun gana wasa ne, sun ɗauko makami sun zo wajen wasa. To wannan ya kamata a ce duk wanda ya zo wajen hidimar biki ba wai ya zo ba ne ya tada ma ango hankali ko ya tada mutanen waje hankali. Yana da kyau in ka zo wajen wasa ka natsu, ka fahimci me ake yi a waje. Yawa muna kira ga duk matasan da suke zuwa wajen wasa su yi wannan buge-buge. Wajen wasa ba buge-buge ake ba. In kana da abin da za ka yi wa makaɗi alheri, kai alheri. In an tada abokin, kana da abin da za ka yi mai liƙo, kai mai liƙo. In an tado ka, kana da magana da za ka yi, ka zo ka yi. In kana da maganin da za ka zo ka nuna, ka nuna. Amma shi wannan buge-bugen ba nan ake yin shi ba. Zuwa ake a samu hili wajen training, can ake yi. Muna kuma ba iyayen gidajen mu haƙuri da suke ganin irin sakamakon wannan abubuwan da suke faruwa ba daga mu ba ne ba. Daga yara ne wanda ba san me suke ba, wanda ba gayyata su aka yi ba. Yawa.
Giwa, akwai Gabas, akwai Basira Arora, akwai kuma Sama'ila Dirgo. Wace alaƙa ke tsakaninka da waɗannan mutane guda uku?
Eh to alhamdulillah, Basira Arora dai mai gidana ne. Tala-tala ma da daɗewa. Sannan kuma shi ma Gabas mai gidana ne. Haka shi ma Dogo mai gidana ne. Alhamdulillah, kuma ina musu biyayya bakin gwargwado har ya kai ga yanzu duk inda za su je suna jawo ni, suna sanya ni gaba, sun maida ni kamar abokinsu. To ina godiya da wannan karramawa da suke min. Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi.
Sarki, abu na kusan biyun ƙarshe, akwai sulhu da muka ga kayi, ko in ce kun yi a garin Katsina. Kun sulhunta wasu yara waɗanda suke faɗa wanda ƙannenmu ne. To wane kira gare ka ga sauran 'yan waɗace-waɗace da suke faruwa a cikin garin Katsina? Tunda dai yanzu ku kuke cewa a zanna lahiya. Gabas ya ce yara ku zanna lahiya, lokacin da aka yi ta ba daɗi wani ma bai sani ba. Wane kira gare ka ga sauran yara ƙannenmu a garin Katsina waɗanda suke wannan faɗace-faɗace?
Eh to ina kira ga sauran yaran mu gaba ɗaya wanda suke sassan wajaje ko ina, saboda ina tunanin state ɗin nan namu 36 ba inda ba mu da mutane, kuma suna saurara abin da muke faɗi. Mu dai mun zauna lafiya.
Kuma muna kira ga duk wanda ya zama na cewa sai shi mabiyin mu ne ya zauna lafiya. Sana unguwanni wanda ya zama na cewa nan tashin hankalin yana damun su, ba wani abun gaba ne ba, sakaci ne na manyan unguwai. Kamar abin da ya faru daga unguwarmu ko Dirba, abin da ya kai Tudun Wada, ya kai Kuka Gesa, mun ga wannan yanki yanki na ne. Dan haka ko muka kira su, ga ni ga Burga, ga Bahago, ga Gabas, gaba ɗaya dai duk wani wanda ya zama na cewa mafarauci ne, mun haɗu kuma mun sasanta su, kuma sasanci yayi, kuma mun tabbatar masa cewa duk wanda ya je wani abu to lalle lalle da mu yayi, ba wannan sasancin ya tada ba. Kuma mun ga alamar cewa sasanci yayi, an zauna lafiya. Tun daga wannan sasancin kowa ya saki jikin shi, wasu sun koma gidajensu sakamakon wasu sun gudo sun bar gidajen sanadiyar wannan faɗan. To alhamdulillah, muna ma Allah godiya da wannan haɗin kan da muka samu.
Dama manzon Allah ya ce ma Sayyidina Ali, ka shiryar da mutum ɗaya ya fi a baka jajayen raƙuma. To muna fatan wannan abu da kuka yi, Allah ya auna shi a cikin ayyukan ku na lada. Kuma muna godiya, Allah Ubangiji yadda ya kawo ku lafiya, Allah ya sa ku bugo mu waya ku ce kun koma gidajen iyalanku lafiya. Dan Juma na Rabi, kafin mu ga Gabas. To sarki, ni dai ba zan ce komai ba saboda na ci na sha, na sha ruwa da magani, na ci tuwo da magani, na ci abinci da magani. Hajji nake yanzu kamar ni ma aka yi mana kiɗi kila na yanka. Wace alaƙa ke tsakaninku da waɗannan bayan Allah? Gashi na ga sun yi mota guda sun zo maka wannan ziyara, ga Gabas ga kuma Ɗahir Giwa ga tsakiyar su.
To alhamdulillah, farko dai mu ma Allah godiya. Na biyu kuma alhamdulillahi, alhamdulillahi, mun ba su gayyata kuma sun ansa. Duk da dai sun haɗu da kwaranniya. Kuma dama ko da kaji ana wuya a guri kaza, wannan tafiyan ma sa ta a mizani wuya a Kanawa. Ba don komai ba?
Na ji ma Giwa har ya ce yanzu.
Yawwa, to ai ba wai faɗa ba ne kaɗai ake cewa wuya a guri kaza. Inda ka sha wuya ka ba da, inda aka baka ka ba da. A wayannan bayan Allah na Katsina da kewaye dai mu ci Allah ya saka musu da alkhairi. Saboda shi duk inda mafarauci yake zumunci, mu yanzu da kiɗa da komai ba shi ba ne, zumunci ne. Haka da suka zo nan gurin, Allah kaɗai salarin da suka samu. Kai, ni ina da yaƙini insha Allahu muna sa ran ko ajali ya same su a nan akan hanyar zumunci ne. Kuma duk wanda ya rasu a hanyar zumunci ya san sakamakon shi. Saboda haka mun kira su sun zo. Waɗanda suka rasu namu Allah ya gafarta musu. Su kuma da suka rage mana, a ƙara riƙe amana. A ƙara riƙe amana. Duk ciwon da ya samu mafaraucin nan ya samu na Amerika, ya samu na Makka. Saboda abin da yasa nake kira a ƙara riƙe amana ga duk mafarauci, an ba mu wata kissa, shanu guda uku suka taso ma zaki. Da ya tashi ya kansa dai suka taso mishi, sai ya ce a'a, ba da ja nike ba, da baki nike. Da baki da ja da fari suka koma gefe. Sai da ya cinye bakin, sai biyun suka taso, ya ce kai fari ba da kai nike ba, da ja nike. Sai ya koma gefe ya cinye ɗayan, sai yo kan shi. Ya ce to yanzu ya za a ce ai tun da na baka ɗan uwana, ni ma tun daga na ba da kaina. To wallahi, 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 in har abu ya samu ɗan uwanka mafarauci, kai wani kulli ko wani abu, kai ma gare ka take. Duk inda ake abin da ke damuwar mu kenan, cin amana. To Allah ya ganar da su, mu kuma Allah ya ƙara tsarkake zuciyarmu, kuma a guji taɓa kayan jama'a ko mata wani ko ƴan wani.
Sarki, Allah ya ce ni ne sarki Arrahmanu, ita kuma sunanta Rahimu, zumunta kenan. Wannan bayan Allah sun zo sada zumunci, kuma duk da dai na so su iske abin da rana, amma a haka ma an gode. A ƙarshe, wani kira gare ka ga haɗin kai da muke so a samu a Katsina gaba ɗaya, a tafi uwa ɗaya uba ɗaya?
To alhamdulillah, kiran da nake da shi, farko a cire hassada, na biyu a cire baƙin ciki, na uku kuma ka yadda samun wane naka ne, rashin wane naka ne. Kuma duk Allah bayin amala ya fasa. In Allah ya ce wannan wane ne, komai kankanta shi, ka ku dube shi, ku kalli siffar Ubangiji sai ya gare shi. In muka cire hasada za a samu haɗin kai. Amma da zaran zan ji haushin Ɗahiru, Gaba zai goyi bayana, to mun kashe kanmu. Yau idan haɗin kai ya samu, dama akwai mafarauta, akwai 'yan daba. Wa'incan 'yan daba ne, ba mafarauta ba ne. Wani ba zai iya bambance kashin zomo da fitsarin barbela ba wallahi. Amma kuma sai cikin gari ya tsige ya gindi, ya kwaci wuƙar wannan, ya kwaci wayar wannan. Saboda haka muna fatan haɗa kai ya fi haɗa gida. Idan kuka haɗa kanku, wallahi ƙarfi ne komai rauninku.
Ba za a ci ku da yaƙi ba.
Amma in kuka raba kanku kuma, wallahi rauni ne komai ƙarfinku. Saboda haka da su Gabas da magoya bayan su Ɗahir Giwa, dukkan su gaba ɗaya, su Auta, kowa da kowa, su Ɓaleri, ga sanan kowa da kowa yana fatan alkhairi. A Nura direba kuma Allah ya saka mai da alkhairi da shi duk da magoya bayan shi. Saboda Nura ya yi wani abu wanda yake gaskiya Sai dai mu ce Allah saka mai da alkhairi. To kuma mu ma kar mu ga Nura ya ɗauki 'ya'yan Abu fa shi kaɗai, mu kuma mu ja baya. A'a, in 3,000 Allah ya tura mun, tura mai ta lamba kawai Nura a ƙara a ci da marayu, zai ji daɗi. In 500 Allah ya hore maka, tura mu Nura. Ta yi kila da rayuwa Habu, kila da rayuwar shi ba zai tunanin Nura zai ɗauki yaran nan ba. Amma me, dukkan su ba gazawa suka yi ba fa. Shi Allah ya sa yana da rabon zai ɗauke su ne. To ko yanzu mu ma kan mu koma baya. Yadda ya ɗauki yaran nan, ci da shan su nashi, ya hana su maula, ya hana su bara, ya hana su zama 'yan baranda, ya hana zama 'yan daba siyasa. To dan Allah mu riƙa taimaka mai 1,000, 3,000. In muka haka mun wa zumunci, mun wa zumunci. Saboda haka hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, amma tun da ya riƙe Allah zai taimaka mashi da kuma goyon bamu. Saboda kowa da kowa yana fata alkhairi da birni da kyau, Allah kai kowa gida lafiya.
To sarki, Dama Allah ya ce wa atasamu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu.
Allah ya saka da alkhairi.
Ku yi riko da igiyar Allah ka kurarraba. Muna fata Allah Ubangiji ya kawo mu wannan haɗin kai.
Amin.
Kuma wannan alheri da kai ma mutanen mu na Katsina, muna godiya. Ubangiji Allah ya bar zumunci, Allah ya saka da alkhairi. Nasihohin da kai, Ubangiji Allah ya sa an ji. Gabas mai jama'a, a gurguje, mun ji an tunzura ka, an ce Abu Makamanna, an ce Basira Arora, an ce Bala Mai Nama, an yiɗi mutane. Na ga sama baki hawaye. Wai muke alaƙa ku da wannan mutane ne, Gabas mai jama'a?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina yi ma mafarauta da suke bibiyan mu na gida da na waje, ina masu sallama irin ta addinin Musulunci. Gaskiya ne, tambayar da kai man, Jamilu, magana ce mai tsawo.
To a yi ta koda a guntance ne. Wane ne Basira Arora, wane ne Bala Mai Nama?
Gaskiya ne.
Me ke alaƙar ka da su? Ko da a taƙaice ne, saboda bamu da lokaci.
Matuƙa tsakani ga Allah, Bala Mai Nama akwai kyakkyawar alaƙa tsakanina da shi.
Basira fa?
Basira Arora, a cikin Katsina ni wanda muka yi harkan nan tare da su, a gaskiyar lamari ba wanda ya nuna man so da ƙauna da biyayya da nuna eh lalle lalle ko gabanka ko bayan idonka shi masoyinka ne irin Basira Arora. Kowane irin kiɗa za ka yi man, in dai kan sabga farauta ce ta daji, abu biyu zuwa uku in kai man shi hankalina yana tashi. Ka ga mutuwar Basira Arora? Eh, ƙwarai na ji ta.
Gabas, lokacin da na kira ka kana kuka, ina kuka lokacin da wannan abu ya faru da Abu. Allah Ubangiji ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya sa dukan suna aljanna. A ƙarshe Gabas, wace alaƙa ke tsakaninka da Ɗan Juma na Rai?
Ɗan Juma ba jiya ba ne, ba yau ba ne. Allah ya haɗa ni da shi. Na ce ma ga lokacin da muka ɗauka da Ɗan Juma, gaskiya zan ma ƙarya, amma akwai kyakkyawar alaƙa tsakanina da su. Yana mutunta ni, ina mutunta shi. Sannan Ɗan Juma yakan kira wani ya ban shawarwari akan wasu abubuwa waɗanda suka shige man duhu. Kuma cikin hukuncin Allah idan ya ban shawarwarin nan in na bi, sai in ga lalle hanyar da ya ɗora ni mai kyau ce ta ɓule.
To.
Akwai wata magana da nake so in yi, Jamilu, akan Allah ji ƙanshi Abu Makamanna. A gaskiyar lamari Abu Makamanna, duk inda za a yi man kiɗa, muddin za ka yi man magana ta Abu, hankalina yana tashi. Dalili, Abu na bi shi tun ina ɗan yaro. Duk mahorautan da ke cikin garin Katsina kaji ba wanda na cire ma hula. Duniya Abu ya fara bani magani Na gwada yadda ya gaya min haka na gani.
Ta dama ya ce su tsiya sun wuce roƙonta ga leda.
Ni zan tabbatar ma da haka, Jamilu. Jamilu, lallai Abu mutum ne, sai dai idan Allah bai haɗa jininka da shi ba. Abu bai da ruwan magani. Abu kana tahiya da shi, in kai abu na kuskure zai gaya ma kuskurenka. In ka yi abu na daidai zai gwada, zai ce ma eh lallai wannan abin da kai ka yi daidai. Sannan Abu ga sabga ta farauta ko gari ko daji, duk wanda ya ce shi ne a kan Abu, za mu ce mai ƙarya yake. Kuma Abu bai hana ka ƙwatan ma kanka 'yanci ko ina ne. In tsiya ta samu a gaban shi ya ganka tsaye, sallamar ka da shi gora ce. Abu a gaskiyar lamari ko yana ɗaya daga cikin mutuwar da ina tunanin ban iya mancewa da ita gaskiya.
To,
Amma ni har yanzu ban yadda ba ma ni a raina ban yadda da cewa Abu ya rasu.
ni ma ni ma ina ji Ni ma ina ji a raina Abu zai dawo. Masu kallo, Jamilu Baushe suna na, dan autan mahalba na garin.